Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karantar muku littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto maku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 24. Masha Allah, in haka ne na samu wanda zai soma koyar da Baby Ruma kafin ta soma halartar makaranta. Yes, hakan zai fi, kuma kai ma zai sai ka ƙara zamowa malaminta tare da ke ba. Dariya ta ta kalli inda suke, ta ce sai ka fidda mata tsanata a ruhinta. Sannan zan shiga jikinta na zamo malamarta a fannin Turanci, don ka san madam ɗin taka ko ɗiyoyin Turawa ba za su ja da ita ba. Clap ya sanya suka ƙyalƙyale da dariya, sun shagala da hira ba su san sadda Malam Usman ya sallami Soma Sa'u ba, shi ma ya tafi. Wai ke waye, me ya sunanki? Liti ta tambayi Rumasa'u. Sunan mu ɗaya amma Uncle Hamis na kira na da Baby Ruma, Daddy kuma Baby na, Mommy kuma Daughter, sai Uncle Mahmud kuma Mental, amma Mommy ta masa faɗa ya daina ce ma haka. Lallai kina da suna da yawa, ni kuma Little ake ce man ko Ruma, Mami ce kaɗai ke kira na da antina. To ina mamin take? Ta yi tafiya duba jikin mamanta, Allah dawo da ita lafiya. Amin. Zo mu shiga kicin, ina jin shan tea. Ni kuma girki zan yi mai daɗi. Ke za ki ƙone fa, haka mami ke cewa idan na shigo kicin. Ni kan tare da momi na muke girki wata rana. Wata rana ma ni kaɗai nake dafa abin da zan ci, kuma mai mugun daɗi. Mu je ki nuna min kicin ɗin in dafa mana ki ji irin sa. Ok, mu je in gani, inda gaske ne. Ke ba na ƙarya, tambayi uncle ki ji. Kowa ya san da faɗan gaskiya saboda mai ƙarya ɗan wuta ne, kuma an ce ko da wasa ka yi ta haramun ce. I, na sani dan Malam Sharif na yi mana wa'azi a Islamiyya. To kada ki sake ce mai ina ƙarya. Ban sakewa sis. Dariya suka sanya cike da yaranta suka shiga kicin. Kuma sa'a ta ga kayan vegetable sai ta ce bari ta yi miyar ganye da farar shinkafa. Ita dai Liti na zaune gefe sai bin ta da ido take yi. Kimanin awa ɗaya kicin ɗin ya ɗauki ƙamshi. Liti ta soma tsalle cike da murna ganin abincin ya kammalu. Dama kaɗan ta yi musu suka zubo a plate suka baje a falo suna tsaka da ci. Abi ya shigo ganin yara biyu iri ɗaya sai ya shiga ruɗani. Little ma ta taso da gudu ta ɗane sa. Abi, kaga ƙawata kuma sunan mu ɗaya, ita ce ma ta mana girki mai daɗi. Zo mu je ka ci ka ji. Har ya fi na Anti Labi daɗi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ƙaraso Rumasa'u ta sunkuya ta gaida shi. Ya amsa cikin ƙare mata kallo don ganin ya har ta fi Little kama da mamanta. Yana shirin jefo mata tambaya Labiba ta shigo tana kiran Rumasa'u nan za su wuce gida. Labiba, ina kuma kika samu mai kama da mamin ku fiye da Little? Ƙanwar Dr. Hamid ne da zai dawo ya taho da ita. Ok, amma zan so ganin doctor don yi masa tambayoyi. To bari in sanar masa yanzu. A'a, ko ba yau ba idan ya sami lokaci kya ce ina son ganin sa. To uncle. Little ma ta maƙale sai ta bi Rumasa'u. Haka nan Labiba ta ƙyale ta suka tafi tare inda suka yada zango a babban makarantar Islamiyya wacce take mallakin ƙasar Turkiyya. Ana koyar da karatun addini sashe-sashe. Bayan sun gama da makarantar sai ya wuce da su wurin shaƙatawa. A nan suka samu abokan wasa suka yi ta hawa lilo, amma Hamid ya hana Rumasa'u hawa har da hawayenta, amma fi ya hana ta don ya ce ta girma da wasan yara. Dan za ta girmi Little da kusan shekaru 3, don kawai yarinyar na da girman jiki ne ta kama Rumasa'u tsawo. Da za su dawo ya cika su da kayan ƙwalama, hakan ya taimaka wurin sakin jikin Rumasa'u ta daina fushin hana ta hawa lilo da ya yi. A bakin gate ya sauke su Labiba ya wuce da motar gidansa, sai da ya ɓace sannan Little ma ta yadda sai da suka shiga cikin gida. Abi, gobe gidan su ƙawata zan yi tunda muna hutun makaranta. Abinda Little ta soma faɗa kenan da suka da shigar su falon. Little, wace ce ita?
Jawad ya jefo mata tambayar dan baya nan, yana can gidan abokin Abi. Gobe tare za muka ganta mai kama da ni. Kai Little, ban da ƙarya. Abi zan maye yaron ka fa. Ta ambata cikin nuna ita babba ce. A'a, ban da mari ma. A dai nuna masa ba kyau ƙaryata mutum. To ka daina cewa ana ƙarya. Ka san mami na dukan mutane in suna raina manyan su. Na ji, Jawad ya amsa cikin dura baki, saboda ya tsani a ce Little ta girme sa domin ya kamo ta tsaye. Dama can girman ba wani mai yawa ne tsakaninsu ba, dan na shekara 1 da watanni ne. Wash Allah uncle, na gaji over. Maganin mai son yawo kenan. Kai uncle, ba fa yawo muka je ba, siyayya muka raka Anti Labi. Ka gani ma ta siya min rigunan barci kala da takalma masu kyau. To yayi, an gode mata, yanzu tashi ki je ki wanka ki zo na kira maki maminki. Kuma ba da Hausa za ki mata magana ba don ta san ɗiyarta ta zama baturiya. Ni da Larabci zan mata magana. To fa, ai momin taki ba ta jin Larabci. Tana ji, baka da masaniya ne? To tafi ki zo in ga ta inda za a yi hirar. Shigewa bedroom ɗinta ta yi cikin nutsuwa, motsa kai ya cikin jinjina wa Labiba, domin ita ta dage wurin ganin Little ma da Umar sa sun daina ɗabi'un yara a cikin abin da bai fi sati 2 zuwa 3 ba, wanda zuwa yanzu nutsuwar masu har mamaki yake bashi. Momi na, ta ambata cike da zumuɗi. Na'am daughter, ya kike? Alhamdulillah, masha Allah. Daga nan fa Masa ta juya harshe cikin Larabci wanda daga ji salo ne tsabarsa, don ko da haruffan ba ta gama iyawa ba. Cikin nishaɗi momi ta yi ta biye mata, a ƙarshe dai da ta ƙaƙare sai suka koma Turanci wanda shi babu laifi ta soma gwanancewa. Nan ma sun jima suna hira sannan momi ta juya zuwa harshen Fulatanci. Aika Rumasa'u ta samu abin yi, sai zuba take yi. Hamid na gefe sai kwasar dariya yake yi, jin har da gulman Labiba take yi. Wai Little ta ce mata bata iya girki ba. To daughter, ba sai ki koya mata ba? Ni Little ma zan koya ma ita, kuma uncle zai koya mata tunda ita zai aura. Ta yi maganar cikin ɓata rai. To fa, ki ce ba za ki koya wa antinki girki ba. Allah ban koya mata, ban koya mata momi. Ta koma makarantar koyon girki mana. A'a, ga ki ina zuwa wani makarantar. Allah momi, ba zan koya mata ba na ce. To saboda me? Shiru ta yi ganin haka momi ta canza topic ɗin ta hanyar cewa idan na haihu uncle zai kawo ki hutu. Wani ƙara ta buga wanda sai da Hamid ya zabura, momi ko dariya ta sanya. Daidai lokacin Mahmud ya shigo falon. An ga Umar sa da yayi ya taho da sauri yana cewa, diyar momi, Turawan asali. La Uncle Mahmud, ka daina fushi. Ka daina fushi da ɓata wa momi rai, wannan kuma na bar ma marasa jin magana ai. Dariya ta ƙalƙale da shi cikin kallon momi. Wai da gaske momi? Da kai ta amsa mata, aikan ta soma murna har da rawa don yanzu haɗuwarta da Little ma ta iya rawa kuma ba kunya, ko gaban waye yin rawarsu suke yi saboda sajewa da ɗiyoyin Turawa da suka yi masu ƙarancin kunya. Wow, baby Uma, ashe haka kika koma sarauniyar rawa? Kwalla fuska ta yi ganin momi na hararanta. Momi, ba kya son ina rawa ko? Eh, ba na so. To daga yau na bari. Haka ita ma Little ta ce maminta ba ta son tana rawa. Sai ta je school take yi ko in mami ta yi tafiya. To kin ga ashe ba abu mai kyau ba ne yin sa, don haka ki daina. In kuma baki daina ba, ko na haihu ba inda za ki zo. Wallahi na bari momi. Very good my daughter. Diya momi, kin yi kewa ta kuwa? Mahmud ya ambata cikin langabar da kai yana jifanta da kallo wanda inda so da ƙauna za ta hasko son ta cikin idanunsa. Kallon Hamid ta yi wanda ke latsa kwamfuta, ta yi ƙasa da murya da su momi ba za su jiyo ta ba, ta ce, me zan ce masa uncle? Kallon sikirin ɗin waya ya suka haɗa ido da Mahmud, ya sakar masa murmushi, shi ma ya maido masa. Gyaran murya Hamid ya ce, ita kuwa ta yi kewarka don hada mafarkinka take yi, wai kun yi aure kuna zaune a lambun masoya. Ko ba haka ba ne mama? Ya jefo mata tambayar. Ta ko zaburo, dama tun da ya soma magana ta hangame baki. Inna lillahi. Uncle, wallahi ban da ƙarya dai. Ni da na ce maka ina ganin sa da wata mata baƙa da yara har ka ce min ƙila ya kusa aure ne. Shi ne yanzu zaka ce ni ce na aure sa? Tab, har za ta yi kuka. Kamar za ta yi kuka ta kai ƙarshen maganar. Dariya Hamid ya ƙalƙale da shi yana nuna Mahmud wanda ya zabga tagumi yana aikin binta da kallo. Ba kuma yake haskowa ba sai wai ga su suna rayuwa cike da Ƙauna mara misaltuwa. Bros, ka faɗa kogin ƙauna ko? Maganar Hamis ya dawo da shi duniyar tunanin da ya faɗa. Ya ja numfashi mai ƙarfi kamin ya yi magana. Mummy ta datse wayar cikin dariyar mafarkin Rumasa'u, domin abin ta gani a mafarkinta ya kusa zama zahiri. Kin gani ko Mommy, hatta a cikin mafarki da yake ta gano Lubabatu baƙa ce. Ni wallahi ki taimaka ki janye lamarin auren nan, tunda dai kin ƙwato mata 'yanci. Baby mama ba za ta rayu cikin tarkon shegu ba. Cikin turban shegu ba. Ai sai kuma ka yi tunda baka gajiya da maimaita zance. Da gaske Mommy, ba na son baƙar mace. Ɗiyoyi fara ne nake, ɗiya fara nake so kamar ni su zamo haka, kuma ina so a haifo min ɗiya farfaru kamar ni su zamo masu ban sha'awa. Allah ne ya shirya ka Mahmud. To ka sani da baƙi da fari duk na Allah ne, dan ma ka ji baƙin fata ya fi fari ƙarko. Ni kan ba ruwana da wani ƙarko, farar mace nake so. Shi yasa na ga ai ka haƙe wa Lubabatu har ka ba ta tukuicin ribar bariki. Da sauri ya tashi ya shige kicin jin a inda zancen nata ya dosa. Ai da ka zauna dai mun kai ƙarshen maganar, mara kunyar banza kawai. Mummy, ni dai wallahi nan gaba sai na auro farar mace, ya amsa daga kicin ɗin. Allah ya baka sa'a. Amin. Bayan ya fito Mummy ta dube sa kaɗan ta ce, wai da kake kiran Lubabatu da baƙa, shin kana ganin ka fi ta kyau ne ko me? Ai Allah kuwa a fili bambancin Ai Allah kuwa a fili bambancin yake, ya amsa tare da zama kusa da Mummy yana kurɓan kunun aya. Ka san Allah, idan aka ce in fidda wanda ya fi kyau cikin kai da ita, to ita zan zaɓa domin fatar ta mai kyau ce ga hanci da ido. Kai wallahi na rantse ta fi ka komai. Yo Mommy, ai ko da kuturu aka haɗa mu cewa zaki ya fi ni kyau, balle Lubabatu 'yar lelanki. Duka ta kai masa ya tare cikin dariya ya miƙe zai fice. Yauwa, ɗauki bag ɗin can ka kai wa mama tsarabar ta ne in ji Hubbi. Saura kuma ka aika yaro ba tare da ka shiga ciki kun gaisa da Hajiya kaka ba. Mommy, wallahi kunyar idanun tsohuwar nake ji, don Allah ki bari in ba ma yaro ya kai. Kai za ka shiga da shi kuma na sami labarin ka fito baka nemi Lubabatu ba. Sai na saɓa maka ko in sanar da Umma ka amsa hukuncinta. Oh ni Mahamudu, na shiga uku. Ba wanda ke mara min baya sai Daddy kaɗai. Ka cika ni da surutu malam. Sorry Mommy, na tafi. Me zan siyo miki? Ka amso min gurasa wurin Umma. Sai mai dafaffiyar gyaɗa. Is ok. Okay, bye. Ya fice ta raka sa da idanu tana mai jin daɗin ɗorewar natsuwarsa. Sai ya dawo tamkar wanda aka canja shi. Assalamu alaikum. Amin wa alaikas salam. Jarumin mai gida, ke kuma jarumar matar gida ba. Anya Hubbi na cancanci amsar sunan nan kuwa? Har kin wuce cancanta ma Momin Twins. Ni kan wan zan haifo don haihuwar 'yan biyu ba wasan daɗi ba ne. Kada ki damu, zan taya ki. Dariya ta sanya sosai jin abin da ya ce. Allah dai da a ce maza na taya matarsu rainon ciki da haihuwa, wallahi da tare za mu yi da ke. Na aminta da zancenka don na san za ka iya fiye da tayawa ma. Yes, zan iya amsar dukan ragamar renon har zuwa haihuwa, ki huta. Godiya nake da tarin ƙauna Hubbi. Kin cancanci fiye da haka hasken mu. Ya dariya ta yi tare da miƙewa zuwa firij ta ɗauko zoɓo drink da cup ta sunkuya za ta zuba, ya amshe ya ajiye gefe ya kamo ta jikinsa ya Na hutar da maman tagwaye, ya furta mata a cikin kunne. Lafewa ta jikinsa ya zauna ta janye jiki don ya sami damar jiƙa maƙoshi. Alhamdulillah, Allah ya ta ruwan albarka a gare ki tare da zuri'arki, ya ambata bayan ya kammala shan zoɓon wanda ya wadatu da kayan haɗi. Amin ya Allah. Wash, yau na gaji Aminatu. Ayya sannu, ka yi ziyara kenan. Na yi kam, don har rigar su Umma yau na leƙa, sun ce a gaishe ki, suna ta dakon haihuwarki su zo suna. Au, wai sun san ina da ciki? Ai kam sun sani, tunda kika ji suna lissafin haihuwarki. Ikon Allah. Kada ki yi mamaki don na san Mahmud ne ya kai musu rahoto, domin sun ce min duk ranar Juma'a garin yake sallah sosai, suke ta yaba masa da yawan ziyara da yake kawo masu.
Kuma bai zuwa hannu sake, sai da tarin alkhairi kamar dangin kayan abinci na ƙwalam, domin wannan Juma'ar sun ce gasasshen naman rago da drinks ya kai musu, suka yi ta rabo. Allah mai iko, ko yaushe tunanin hakan ya shigo rayuwarsa? Ai baki sani ba da babban dalilinsa na yin hakan, saboda sun ce idan ana huɗuba liman kan sanyo sunansa akan Allah ya biya masa buƙatarsa, sannan duk wanda idar Allah ya roƙe shi akan ya yi masa addu'a buƙatarsa ta biya cikin kwanciyar hankali. To fa, ko buƙatar me yake nema shi kaɗai ya sani. To Allah ya biya masa in ta alkhairi ce. Amin ya rabbi. Ajiyar zuciya Daddy ya yi. Momi ta kalle sa cikin son jin damuwarsa. Gyara zama ya ce, wato Aminatu, mutum ba a bakin komai yake ba. Yau na ƙara tsoron Allah da na ga halin da Alhaji Bala yake ciki. Kai, abin ba daɗin gani. Me kuma ya same sa? Ai tun karayar da ya yi a hannun sanadin dukan da mahaukacin nan ya masa watannin baya yake fama da ciwon hannu, don har Germany ya je, amma abu ya ƙi sauƙi, aka dawo da shi gida. Yanzu haka Indiya ake shirin kai shi ko za a dace. Wai riɓewa hannun ya yi ko me? Bai riɓe ba, amma ya nannaɗe ya koma kamar na mai shan inna, ga kuma azabar ciwo da yake masa. Wallahi Aminatu, hatta halittarsa ta sauya, ga kuɗi kamar su kashe kansu, amma sun gaza samar masa da lafiya. Lallai kam, wannan shine ake cewa with money you can buy a food but not a pet, and with money you can buy a doctor but not good health. Yeah, ina tare da zancen ki Momin Tis, domin da kuɗi na siyan duk abin da bawa ke so, kuma tare da samun amfaninsa. Tabbas da tuni Alhaji Bala ya manta da yayi ciwon hannu. Alhakin Rumasa'u ce ya soma kama shi, dan a kullum na sallah ko ta nafila ce sai na roƙi Allah bi mata haƙƙinta. Ai Aminatu, ba na Rumasa'u kaɗai ke bibiyarsa ba, har da na dangi da al'ummar gari. Dan bayanai na ta fitowa sanadin ciwon nan, wai bai da zumunci kuma bai taimakon kowa sai wanda suke uwa ɗaya uwa ɗaya, don ko wanda suke uba ɗaya su da banza haka ya ɗauke su, sannan gashi bai taimakon talaka sam. Aminatu, wasu abubuwa na manta su, sai dai mu yi ta addu'a Allah ya kawo masa sauƙi kawai. To amin, ba don halinsa ba, kuma a haka za mu kai masa ɗansa ya ga abin da ya shuka. Aminatu, ba za a kai shi ba, a bar shi da wannan ibtila'in da ya same sa ya ishe sa ishara. Hubbi, ba wai nufi na a bar mishi ya rena ba, a dai nuna masa zaluncin da ya yi. Na fahimta, amma ki sani yana da damar cewa ƙazafi muke yi masa tunda ba kama shi muka yi red hand ba. Zai iya kam, dan ba imani gare sa ba. Kin gani, don haka mu ajiye zancen kawai a gefe. Sannan ina son kai ma takwarata ziyara, gashi kin yi nauyi balle mu je tare. Haka nan zan je tunda ba lebo na soma ba. Dariya ya sanya tare da jan hancinta. Ta faɗa jikinsa ya rungume ta. At UK, kimanin watanni 3 kenan da tafiyar Mami duba mahaifiyarta. Gobe ake sa ran dawowar ta kamar yadda ta sanarwa su Labiba. Tsakanin Little da Labiba an rasa wanda ya fi murna, dan ana zaune kawai sai a ga sun kwashe da dariya. Sai suka zame wa Uncle cartoon. Idan sun soma dariyar murna shi ma ya soma taya su, domin shi ma na cike da kewar matarsa. Da la'asar ta fito cikin kwalliyar ta sami Uncle zaune yana karanta jarida. Uncle, zan ɗan fita, ba zan jima ba. Ok, a dawo lafiya. Kuma ga Jawad nan ya yi miki rakiya. A'a, tare da Little zan fita. Ni ma ba zan je ba tunda ba a son zuwa da ni. Jawad ya ambata cike da jin haushi. Ni ɗin ba za a je da kai ba, uban 'yan surutu kawai. La Abbi, wallahi gidan Uncle Dr. Hamid za ta je, shi yasa ta ƙi zuwa da ni. Kada in ji hirar soyayyar su. Ai kafin Uncle ya yi magana ta fice da gudu tana jo dariyar da suke yi mata. Uncle bai kai Mami zafi ba. Dan da ita ce Labiba ba za ta fita ko ina ba, domin takan ce budurwa da aji aka santa in ta kaita in taƙaita ta kame a gidansu sai saurayi ya san darajarta. Suna karatun Alkur'ani a cikin falo suka je knocking. Rumaisa ce ta buɗe, ganin su Little ce ta saki murmushi tare da ba su hanya suka shigo.
Amma Little sai ta tsaya jira Rumasa'u tana isowa ta rungume ta cikin karaɗi take sanar mata da dawowar Mami gobe. Kai, alhamdulillah, zan ga Mami ido da ido. Yes, ita ma za ta ga Baby Ruma. Cikin murna suka ƙarasa falon. Rumasa'u ta gaida da Labiba cikin harshen Turanci, don yanzu tana jin yaren kuma tana maida ba laifi. Sai dai Larabci ya fi zama a harshen ta sosai akan Turanci, saboda tana zuwa Islamiyya yayin da bata soma zuwa makarantar boko ba, don Hamid ya fi son ta goge a Turanci kafin ta shiga cikin Turawa. Amma Uncle Usman, malamin Little ma, yana koya mata karatu kuma sosai take fahimta, don Hamid yana son ta soma karatu daga matakin sakandare ne, inda ma da hali su haɗe da Little ma. To masu mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.